Nasara ba ta zuwa da sauƙi, nasara ba ta zuwa da mafarki kawai. Nasara tana zuwa ne da wahala, da jajircewa, da haƙuri. Duk wanda ka gani ya yi nasara a yau, akwai lokacin da ya fuskanci faɗuwa, akwai lokacin da ya kasa, akwai lokacin da ya kuka shi kaɗai, amma bai daina ba, ya ci gaba har sai da ya kai ga burinsa. Ka tuna, rayuwa ba ta tambayar ka wai kana son kai nasara ne? A'a, kai ne za ka yi aiki, ka nuna mata cewar kana buƙatar nasara. Sai ka dage da koyon sabon abu, sai ka dage da yin ƙoƙari kullum. Idan kana da buri, ka tsaya kai tsaye ka bi shi. Kada ka saurari masu cewa ba zai yiwu ba, domin a lokacin da kowa yake shakkar ka, kai ne za ka tabbatar musu da ainihin waye kai. Nasara tana hannunka. Ka fara yau, ka yi ƙoƙari yau, ka dage yau, kuma gobe za ka yi alfahari da kanka. Ka shirya sauraren shawarwari daga gare ni? Saurara. Assalamu alaikum. Ɗan uwanku Saifu SYS ne yake magana a yau domin motsa ranku. Yau zan yi magana ne akan abu da kowa yake nema koyaushe, ma'ana shine nasara. Kowa yana da buri, kowa yana da mafarki, amma tambayar ita ce, ta yaya za ka cimma wannan buri? Nasara ba wani abu ba ne da ake samu cikin dare ɗaya. Nasara tana buƙatar tafiya, tana buƙatar wahala, tana buƙatar haƙuri da jajircewa. Akwai ƙalubale da faɗuwa. Ka sani, duk wani babban mutum da kake gani a yau a duniya, akwai lokacin da bai da komai, akwai lokacin da ya kasa, akwai lokacin da ya faɗuwa sau da dama. Thomas Edison ya yi kusan gwaji sau 10,000 kafin ya ƙirƙiri fitila. Sai Michael Jordan ya ce, "Na kasa fiye da sau 9,000 a rayuwata." Ma'ana ya sha faɗuwa kusan sau 9,000. Ya ce, amma shi ne ya sa na yi nasara. Ma'ana wai faɗuwar da ya ta yi, ita ce ta taimaka masa wajen yin nasara. Don kowace faɗuwa da ya yi, ya ɗauki darasi a cikinta. Don haka faɗuwa ba ƙarshen tafiya ba ce. Faɗuwa wani ɓangare ne na koyon nasara. Idan baka faɗi ba, to ba za ka ɗauki wani darasi ba. Sai jajircewa da haƙuri. Nasara tana buƙatar ka dage fiye da yadda wasu ke zato. Wata rana za ka yi aiki, kuma babu wanda ya yaba maka, babu wanda ya taimaka maka, amma kuma sai ka ga ka ci gaba. Amma ka ci gaba, saboda ainihin nasara ba a gane ta a lokacin da ake ƙoƙari. Ana ganin ta ne bayan shekaru na wahala da juriya. Ka yi tunanin manomi, yana noma, yana dasa iri, yana shuka. Ruwan sama ya zo, rana ta fasa ƙasa. Shi bai ga amfanin gonar nan take ba, sai ya jira watanni. Amma saboda ya dage, daga ƙarshe ya girbi abin da ya shuka na 'ya'yan itatuwa da sauransu. Ƙarfin zuciya da buri. Kada ka saurari masu cewa ba za ka iya ba. Idan ka saurari mutane, za ka rasa damar da Allah ya baka. Mutane za su yi dariya, wasu za su yi ƙyashi, wasu ma za su yi addu'ar kada ka yi nasara. Amma ka tuna, nasararka tana hannunka, ba a hannun kowa ba. Ka rubuta burinka, ka fitar da matakai. Ka fitar da ƙananan matakai yau, gobe da jibi. Daga ƙarshe, za ka kai inda kake mafarki. Ka tuna, nasara ba ta zuwa da sauri. Nasara tana zuwa ne ga wanda ya dage, ga wanda bai daina ba, ga wanda yake aiki ko da kuwa babu wanda ya gani. Saboda haka daga yau, ka yanke shawara, ka daina jiran lokaci ya yi, lokaci ya riga ya yi. Ka fara tafiya, ka dage, ka yi haƙuri. Daga ƙarshe ka sani, nasara ba a jiranta, sai dai a neme ta. Kai ma za ka iya. Ka yarda da kanka, ka fara yanzu.